Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Menene sunanka?
Ahmad ɗan ƙani Dama.
Dan wani gari kake?
Kwatarkwashi, gidan Naranji.
Matanka nawa?
Biyu.
Ɗiyanka nawa?
Bakwai.
Me laifinka da aka kawo ka nan wurin?
Laifina ana tuhuma ta da kidnapping.
Ka yi ko baka yi ba?
Ina yi.
Kana mi?
Kidnapping.
Kana kidnapping. Mutum nawa kuka taɓa kidnapping?
Bakwai.
Dawa dawa kenan?
Iyalin Sani Malam, kuma akwai iyalina. Akwai wani Abbas an kace.
Shi iyalin Sani Malam wani gari yake?
Nan gida ɗaya muke, ɗayan yayana ne.
Yayanka. Sai kuma iyalinka?
Ɗiyana na ciki na fa.
Ɗiyanka na cikinka. Aka yi kidnapping da kai. Kowa?
Mubarak.
Mubarak. Eh?
Ɗan gidan MD.
MD. Shi nawa kuka ansa?
Shi miliyan 2.5.
Miliyan 2.5. Sai to shi na farkon Sani nawa kuka ansa?
Abinda an ka kai miliyan 3.
Miliyan 3.
3. Eh.
Aka kai. Nawa an ka baka cikin miliyan 3?
Gaskiya ko kobo ba.
To su iyalan ka fa?
Ko sisi. Iyalina abinda na biya miliyan 4 ba naira 18,000.
To me yasa aka yi kidnapping iyalinka kuma kai kana cikin su?
Yadda an ka tsara magana haka take, ranka ya daɗe.
Wa ya tsara maganar?
Waɗanda sun ka ba da informer ɗina a ce ni ga ni nan, ni ina kidnapping.
Su wa sun ka ba da informer ɗinka?
Waɗanda sun ka ba da magana ta, waɗanga da nika tuhumar a tai a kama insha Allah.
Su sun ka ba da information?
Eh, saboda sun ce ina da shanu kuma muna da dukiya haɗe da ni da ƙannena, ko gado ba mu raba ba.
Yanzu duk mutum bakwan ga da an kai kidnapping, kana nufin baka da hannu ciki?
Duka ina ciki.
Su wane ne abokan wagga hulɗar taka? Da ka son sani.
Su Ado.
Ado? Da mi da mi yaka yi?
Yana harkar kiwon, yana harkar noma, yana harkar kidnapping, yana harkar shanu.
To su ne abokan sana'a ka kenan.
Wani Sagir.
Yawwa, sai Sagir. Shi kuma Sagir nawa kuka amsa? Idan kuka ɗauka, ina kuka zuwa ku ɓoye su kayan ku a kai su daji?
Ɗan Najeriya.
Ɗan Najeriya.
Eh, Bamamu.
Bamamu.
Ɗan Jibga.
Ɗan Jibga.
Wajen su Ado.
Eh, wurin su Su Adamu.
Su Adamu. Shi kenan.
Can aka zo a kai su kenan.
Suka tahiya da su.
Suka taya da su. Ok, idan in na fahimta, in an ɗauka su aka ba sai su wuce da su.
Wanga kuma Shi Alhaji, shi an mai gidansu.
Ok.
Alhaji Bokolo. Shi an mai gidansu.
To da Allah wani kira ne hake yi da masu harka irin wannan?
Ina kira ga don Allah su ji tsoron Allah, su daina, su bari. Don ba hanya ba ce mai kyau. Hanya ce wadda ba ta ɓullewa. Wadda kuma idan mutum ya ji tsoron Allah zai yi ƙarshe mai kyau.
To Ubangiji Allah ya tsare gaba, masu yi Allah ya shirya su, ba su ne shirya kuma Allah ya mana maganin su.
Amin.